نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Ya ragu ya yi yawa kuma.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد bai yawa ba nawa kama har yanzu a yawan ma yake. Naka yanayi to ka rage, to ana ji yanzu ko da kan kara kaɗan dai, to ka bar shi haka. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna sadaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau Asabar ko Lahadi? Yau Asabar, muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1444, wadda ya daidai da 1 ga watan huɗu, wato April, miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 153. Wallazina amilu sayi'ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya ragu ya yi yawa nawa.
Eh, kaɗan ƙarawa na.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ya ce wallazina amilu sayyi'ati summa tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Allah ce lalle wanda suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka tuba bayan sun yi mummunan aiki, suka biyo da kyakkyawan aiki kuma suka tuba, wa amanu, suka ƙara ƙarfafa imaninsu akan na da. To inna rabbaka, lalle Ubangijinka, min ba'daha, bayan wancan sayyi'a ɗin da suka yi, lagafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta mana ka ji kanmu. Wannan wata wata ne mai albarka, wata ne na karɓan tuba, wata ne na karɓan addu'a. To sai mu tashi mai ta yin addu'a, ba abin da ya rage mana sai addu'a. Kullum nasihan da muke mai ta addu'a, kuma muna ganin haske, muna ganin haske. Bismillah.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. Allah ya ce bayan fushi da yake tare da Musa ya kwaranye, bi ma'ana ya huce. Kun san da yayi jifa da allo wanda yake ɗauke da kwafi na Attaura, yayi jifa da shi saboda bautan ɗan maraƙi da aka yi a bayan ya tafi ganawa da Allah. To sai ya huce. Yana daga cikin ni'iman da Allah ke wa ɗan adam shine in yayi fushi ya huce. To lokacin da Musa ya huce daga wannan fushi ɗin, akhadha alwaha, sai ya je ɗauki wannan allon da kwafi na Taura ke ciki, sai ya ɗauke shi bayan da yayi jifa da shi. Allah ya ce wa fi nuskatiha, a kwafin da ke ciki na Attaura ɗin da ke wannan allo ɗin da ya jifa da shi, hudan, akwai shari'a a ciki, akwai shari'a, wa rahamatun, kuma jin kai ne, lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Kamar yadda Taura shari'a ne, jin kai ne ga muminan wancan zamanin, haka Alkur'ani shari'a ne, jin kai ne ga muminai, kuma da shi ne za mu bauta ma Allah da dokokin da ke ciki, shine shari'a ɗin. Duk wata doka wadda ta saba ma ta Allah ko ta saba ma Qur'ani, wannan doka ƙarya ce.
Ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Zai ci gaba.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟
Gaskiya ne.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Nabi Musa alayhi salatu wassalam, Allah ya umurce shi cewa ya zaɓi mutane 70 waɗanda su ba su yi bautan ɗan maraƙin nan ba bayan baya nan, cewa ya tafi da su a wajen dutsen Ɗura Saina, za su gana da Allah da su, su kawo hanzari a wurin Allah akan bautan ɗan maraƙin da aka yi. Me yasa lokacin da aka yi bautan ɗan maraƙin su wadda ba su yi ba, ba su hana su ba, suka bauta ɗan maraƙi? To su je gaban Allah, su je su kawo hanzari. Shi ne aka ce to Musa ya zaɓi mutane 70, amma ko ɗaya daga cikin wadda suka yi bautan ɗan maraƙin kara ɗauka, su kan dama hukuncin su kisa ne. To amma waɗanda suka gani suka ƙi magana, kun san laifi ne babba mutum ya ga ana ɓarna ya ja baki ya yi shiru, kamar yadda malamai yanzu a wannan zamani namu da yawa suna ganin ana ɓarna sun ja baki sun yi shiru ba ruwansu. Kai wasu kan ma da su ake ɓarnan suna goyon bayanta, suna ɗaure mata gindi, saboda su ya yi musu daidai, sun ci sun sha an biya su, don haka yanayin da ake ciki ya yi musu. Wasu sun ja baki sun yi shiru, wasu ma suna fitowa ƙarar suna goyon bayan ɓarna, ko ba haka ba ne? To irin waɗanda suka ja baki suka yi shirun nan kuma sun san gaskiya, to su ne Allah ya ce wa Annabi Musa ya ɗebe su ya tafi da su wajen Ɗura Sina inda Allah dai gana da su, su kawo hanzari. Me yasa aka saba ma Allah suka ja baki suka yi shiru? Idan ba ku manta ba, wannan shi ya faru da waɗanda suka ja baki suka yi shiru a lokacin da Allah ya hana Yahudawa yin farautan kifi su ranar Asabar. Waɗansu malamai suka fito suka tsawatar, wasu suka yi gom. To da musiba ta sauka aka canja halittan waɗansu, aka mai da su aladu, wasu aka mai da su birrai, wasu ma aka shafe su. To akwai waɗanda suka ja baki suka yi shiru, su ma an haɗa da su. Waɗanda kawai aka tserar, waɗanda ba su yi laifin ba kuma suka hana, ko ba ku gane ba ne? Amma wawayen kan da suka yi duk an halakar da su. To shine na Allah ke cewa waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Nabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanansa limiqatina don su je su gana da mu, wato su gana da Allah kenan. To lokacin da suka je suna ƙoƙarin kawo hanzari, sai suna neman gafara ma waɗanda Suka yi bautan ɗan maraƙin, cewa Allah ya gafarta musu wanda suka yi bautan ɗan maraƙi ɗin. Alhali su an kira su ne, su kansu ake magana, su ba da hanzari, su ba da uzuri, me yasa ba su hana su ba? To kenan kaga su yanzu sai suka ɗauka su ba masu laifi ba ne, suna so ma menene? Su kuɓutar da wanda suka yi laifin. Shikenan kawai sai Allah sai ya kawo girgizan ƙasa, ƙasa ta girgiza da duk sai suka ba a matsayin matattu gaba ɗayan su 70 ɗin. Falamma akhazatuhum rajafatu, lokacin da wannan girgizan ƙasa, wato earthquake, duk sai suka ba da suna matattu. Da Annabi Musa ya ga haka, dama yana tare da su, qala rabbi, sai ce, ya Ubangiji na, law shi'ita, ai da kaso, a halaktahum min qablu wa iyaya, da ma ka halakar da su da ni da su tun gabanin mu zo nan gurin. Kuna ganin me yasa mu Annabi Musa ya faɗi haka? Yace, ya Allah, da mana tun kafin mu taso tun daga can Masar, bayan mun zo nan dole tsere Sina, me yasa baka halakar da mu ba sai da muka zo nan? Ai da tun muna can da ni da su duka halakar da mu, duk mu bayinka ne, ya aka bari muka zo nan? Yace, kai, wannan jarrabawa ne irin taka ya Allah, jarrabawa ce. To ku a ganin ku me yasa Musa ya wannan? Me yasa? Yawa, shi Annabi Musa a tunaninsa kada Yahudawa su ce ya ɗebi mutane ya je ya kashe su ya dawo, kuma za a faɗi haka, ya je ya kashe su ya dawo, ba ma za su yadda Allah ne ya kashe su, a shi ne je kashe su kawai. Haka Musa ke ganin da ya kamata shi a nasa, da ya kamata tun kafin a tun suna Masar Allah ya haɗa da shi ma ya kashe don ya fita wannan zargi ɗin. To shine yake cewa, atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu ya Allah zaka halakar da mu akan abin da wawaye daga cikin mu suke yi. Kun ga sai sa kullun nan muna addu'a, me muke cewa? Allahumma la tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka halaka mu da abin da wawaye daga cikin mu daƙiƙai suke aikatawa. Yanzu dubi abin da wawaye suka yi. Kun san har yanzu jihar Bauchi na har yanzu ba albashi a yau ɗin nan, ba albashi ba yanzu maganar da ake 1 ga wata ba fansho. Laifin su wane ne? Wawaye suka ce wannan yanayin suna son sa a tafiya haka, su ba su bukatan canji. Da su da malamai saka suka ba ta shikenan, kuma za ku ji a jikinku, ai jiki magayi ko ta shikenan. Yawwa, wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ba zai yi bacci ba. A shi kenan ba ne? Yawa, ka yi ta kuka kana uwarka bacci, ba za ka yi bacci ba za ta yi bacci ba. Abin da ya faru kenan. In ce ya yi muku, kuna shiga gari kuna ihu, kuna sare-sare, kuna murna, ta gata nan ubanka la'alla bai da albashi. Idan ubanka ya gama aiki ba fansho ba gratuity, haka ne? La'alla kai makarantar da kake zaune ma a ƙasa kake zaune, la'alla ba malamai ma ƙwararru, amma ka ce ka yarda da wani har kana munna. To shikenan, ai ba mu kaɗai ba ne ba ko duk mu dut. Yawa, mu dut shikenan yayi kuce. Yawa, kuna fito kuna zagin waɗansu malamai, kuna cin mutuncinsu. Waya suka je gidan wani malamai suna buga ƙofa. Eh, shi ma maganinsa kenan, shi ma maganinsa kenan. Shi ma dabur dabur yake yi, ya bugi jaki ya bugi take, an sa ina ya sa gaba. Ka fito sai ga kalanka. Mutumin kirki kala ɗaya yake, mutumin ɗaya bai canjawa, ko wuya ko daɗi, ko wuya ko daɗi, kala ɗaya ne. A samu isbati, amma kai ma kana shakkin mutarib, kana shakkin. Allah ya sauka. Mu su zo su buga ƙofar gidan mu mana, zo su buga mana. Shi mai turo ya turo shi, ya turo su zo su buga ƙofar gidan namu, saboda ba mu yi shi ba, ya turo su. Yawwa, Allah ya sauwaka. Wawaye da Annabi Musa ce, a tuhulikuna, yanzu Allah da ka halaka mu bima fa'ala subhanahu, da abin da wawaye daga cikin mu suka yi. Ya Allah, wawaye suka yi wannan abun fa, su suka zaɓi wannan ɗan maraƙi ɗin nan, kuma wawaye suka yi shiru. Ba ya sa Musa da ya zo bai kama kan ɗan uwansa yana ja, yana jan gemunsa, don me ka bar su?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Yace yamna umma, ya ce ya dan uwana, dan uwarsu ɗaya da Annabi Musa, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka kama gemu na kana ja, wala bi ra'si, ka daina jan gashin kaina. Sai ce me? Inni khashitu an taqula farakta baina bani isra'ila wa lam tafku qawli. Naji tsoron idan na yi wani abu za su kasu kashi biyu a kama yaƙi, ka zo kuma ka zarge ni kan cewa na raba mutane, yasa na rasa yadda na ƙyale su. Abin da bai faru ke, wawaye suka yi bautan dan maraƙi, wawaye suka yi shuru, ba su hana su. Amma shi Haruna ya iya ƙoƙarinsa, walakin na alƙawma menene istad'afu ne, ya ce sun raina ni, sun raina ni, sun ɗauke ni ba bakin komai ba, da suka ƙi jin magana na, amma na yi magana. A tuhulikuna, yanzu ya Allah zaka halaka mu, bima fa'ala sufaha'u minna, abin da wawaye daga cikin mu suka aikata. In hiya illa fitnatuka, wannan kawai jarraba ne daga wurinka Allah. Kuma menene? Tudillu biha man tasha, kana batar da wanda kake so. In dama idan jarrabawa ta zo, wasu za su bata, wasu za su shirya. Duk jarrabawa in ta zo, kai kun ga wannan zaɓe da aka yi dan nan, mun ga munafukai, mun ga kuma waɗanda suka doge taram akan aƙidarsu, ba su yi shakin ba. Kuma wallahi ba a sanin munafukai da ma sai musiba ta zo. Kai kanka ma baka sanin maƙiyinka sai ka fada cikin fitina. Wannan shine kaida. Lokacin da ka fada cikin fitina, lokacin da aka san masoyinka na haƙiƙa, da ka san na ƙarya. Masoyinka na haƙiƙa dan ka fada cikin fitina ba da guje ka ba, amma munafiki a lokacin ma dai maka dariya. Yanzu a yanzu ba je ko ina ba, har wasu fara koma suna koma jikin gwamnati, har suna maganganun banza. Eh, in ka suna maganganun banza saboda su ba su da aƙida, to guje. Mu kan muna nan daram daram, no going back, no going back, kuma no compromise. Wallahi ba za mu taɓa sulhu da azzalumi ba. Mu kan muna nan ko shi ko mu. Wannan ita ce aƙidan, wallahi ba canji. Muna nan daram. Yawa. Wanda ya ga zai tafi, je ka kama yi latti, kama kara. Wasu tuntuni sun tafi. A nan majalisin mako da sun tafi, a nan majalisin sun tafi. To tafiyar su me rage mu? Me rage mu? Mun rasa ci, mun rasa sha, to me kuma? To me a ciki? Ku je, Allah raka taki gona. Mu kan muna nan a Dutsen Tanshi nan, ana nan. Ku je ku bi ruwa tafiya, wallahi ku bi ruwa tafiya. Ka san ruwa in ya samu hanya shi ba iyaka, tafiya dai tai. To ku je. Marasa aqida, Allah ba su da aqida, ƴan neman duniya. Wallahi kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Mu kan muna nan. Yawa, mu ba mu da farashi ma balle a saye mu, balle a taya. Amma ku kan kuna da farashi, an saya kuma kun sayar, an ba ku kuɗin kuma kun cinye. To sai me kuma yanzu? Kun sai da kanku, kun sai da mutuncinku, kun cinye kuɗin, babu kuɗin, babu yancin, ba mutunci. Wallahi ba mutunci. Su kansu da kuka je jikinsu, wallahi sun san ba dan Allah kuka je ba, sun je dan abun hannunsu ne. Su ma in ya kubce da ku, sun san za ku kubce. Yawa, yau ana ce an ƙwace wani abu a kotu, wallahi da yawa zaka ga sun dawo. To ba dafe, ba dalewa, gada gane. Wallahi wannan karo ba dalewa. Wallahi in dai Allah bai iya mashin nasara a kotu, wallahi ba za mu bashi wani ya dale ba. Duk iya dabaran ka ba za ka dale ba wallahi, duk iya dabaran ka. Ka san wani ya ce ko a taya, wai sai an tafi da shi. To ai taya sai ta taka ka, insha Allah ta da turmusa ka. Za ku ciro shi ko? Allah ya ce ko a taya shi sai ya tafi. Maye. Ku je ku yi ta addu'a, ja yi ta addu'a. Tabarakal ladzi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in. Sarki ya tabbata ma Allah wanda mulki yake hannunsa, kuma yana da iko dukkan komai. Kayan mu ya tsinke a gindin kaba gashi cikin Ramadana. Ni wallahi mamakin abin da ke.
Cikin Ramadana ka taba mu. Babu ganin da aka kama ni wancan shekara 3 da ya wuce. Ran da aka kama ni, ran da na bar garin, ranar na dawo. Me ya kawo haka? Wala addu'a ce, wallahi addu'a ce. Akwai da sun shekara 7 suna nan a ciki, wallahi shekara 7. Ni kuma kwana 7. Kai, kwana 7 ma ba duka ne, kwana 2 ma na nan Bauchi na yi a DS, kwana 2, kwana 5 ne Abuja. Ranar Juma'a aka kama ni, kuma ran Juma'a na dawo hannun sallan Juma'a na. Me kawo haka? Lokacin cikin Ramadana ne, mun yi azumi 3.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Na'am.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ce manzo Allah ka ga mutanen duniya, qul la ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa kuna lizama. Allah ya ce ka ga mutanen duniya, ba dan addu'an da kuke yi ba da ba ruwan Allah da ku, ba dan addu'an da muke yi ba ba ruwan Allah da mu. To addu'a ita ce makame mu, sai mu tai matan mu su yi, ƴaƴan mu su yi, mu ma mu yi. Yawa, mu ta aika sako, yawa, ta aika sako ba dare ba rana, day and night. Yawa, Allah saka. Anta waliyuna. Nabi Musa ce Allah kai ne waliyinmu, ba mu da wani waliyi in ba kai ba. Ko kuna da shi? A mu ma shine waliyinmu, shine
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا.
Allah ya ce shine waliyin waɗanda suka yi imani. In kai ka yi imani, baka da majibinci, baka da masoyi, baka da waliyi bayan Allah. Anta waliyuna, ya Allah kai ne waliyinmu, kai ne majibinmu. To haka nan faghfir lana, Allah gafarta mana laifin da muka yi. Warhamna, Allah ka ji kanmu, kuma wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen mai gafara. Haka Allah ga mana gafaran laifukan mu. Haka nan ku yi ta istighfari. Wala istighfari yana sa Allah ya kware maka bakin ciki da damuwa kuma ya karɓi addu'an ka. Mu yi ta istighfari. An gane wannan? Kai ta istighfari. Ci gaba. Amin.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء.
فسأكتبها.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة.
اللهم اجعلنا منهم.
والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Nabi Musa ya ci gaba da addu'a, ya ce ya Allah, waktub lana, Allah ka rubuta mana, fi hazihi duniya hasanatan, abubuwa masu kyawu na alheri a cikin wannan duniya, wa fil akhirah, da lahira ma. Kaga ya daidai da wancan addu'a da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi mu'mini dama kullum yakan nemi alherin duniya, yakan nemi alherin lahira, baya tsayawa ɓangare guda. To Annabi Musa ya addu'a ce ya Allah ka rubuta mana, wai bi ma'ana ka tabbatar mana abubuwa masu kyau a nan duniya da kuma lahira. Inna hudna ilaika, mun tuba mun koma zuwa gare ka. Shine hudna ilaika, mun tuba mun koma zuwa gare ka Allah. Qala, Allah ya ce azabi usibu bihi man asha, azabata dan wanzartar da ita, dan samar da ita ga wadda na ga dama, kowaye shi. Wa rahamati, amma rahamata wasi'at kulli shay'in, ta wadaci dukkan komai. Rahaman Allah ta rinjaye fushinsa. An gane wannan? Yawwa. Sai sa idan muka yi abubuwa, idan muka nemi gafara, sai gafarta mana. An gane wannan? Yace fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna, da sannu wannan rahama dina zan tabbatar da ita ma waɗanda suke jin tsoro na, inji Allah. Wa yu'tuna zakata, wanda su ne suke ba da haƙƙin dukiyarsu in Allah ya ba su dukiya. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma suna imani da ayoyinmu da muka saukar. To Allah ya samu a cikin su, Allah ka samu a cikin su.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah ya ce waɗanda suka yi biyayya wa manzon Allah, wadda manzon Allah ɗin nan kuma shine al'ummiya, wadda bai da malamin da ya karatu a wurinsa ko ya koyi rubutu a wurinsa, wadda ya koya masa karatu wane ne? Mala'ika Jibrilu, amma dai ba dai wajen mutum ba. Allazi yajidunahu maktuban indahum, wadda su Yahudawa da Kirista sun samu siffan manzon Allah a littafinsu yana rubuce. Kafin ya zo an gaya musu ga siffansa, ga yanayinsa, duk wanda yana nan a rubuce a cikinsu. Amma waɗansu don tsaban hasada da ƙyashi suka ɓoye wannan siffa wa jahilansu, suka ƙi nuna musu, da ya zo suka kama faɗa da shi. Wannan ne babban zaluncin da Yahudawa suka yi, ɓoye siffan manzon Allah, ɓoye gaskiyansa, ɓoye amanarsa, ɓoye abin nan ɗinsa, duka suka ɓoye, suka kama faɗa da shi. Domin da sun bayyana gaskiyansa da siffansa, magoya ba su ba za su yadda masu ba su yi faɗa da shi ba. To daman ana so a yi faɗa da kai sai an ɓace ka, ko ba gane ba ne? Sai an gama ɓacin ka an ce ai mai kaza, mai kaza, mai kaza ne, to sai a kama faɗa da kai. Saboda ana faɗa da kai, mai faɗa da kai samu magoya baya. To haka Yahudawa suka yi, suka ɓata manzon Allah, suka ɓata siffansa, suka ɓoye ta, suka nuna shi kaza ne, shi kaza, don su samu daman yaƙarsa. Wanda shi manzo Allah daga cikin siffansa ya amurhum bil ma'ruf, mai wa'azi ne, yana umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkari, duk wani abin da shari'a ta hana yana hana su, wa yahillu lahum at-tayyibat, duk wani abu mai daɗi ko manzo Allah cikin addinin da ya zo da shi yana halatta shi, wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, duk wani mummunan abu addinin da ya zo da shi yana haramta shi. Kai wa yadau anhum isram, duk wani nauyi nawaye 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 da aka ɗora musu dacin a shari'ansu, mu shari'a musu manzo Allah ta zo ta goge su, an shafe shi. In sun shiga musulunci su ma kawai sai su yi aiki da shi. Wal aglal allati kana, duk wani kukumi, duk wani abin da ya sa su kunci, maganan babu su ranar Asabar an ɗauke musu. Magana a idan najasa ta taba suturanka sai dai ka yanke wurin, ba dai ka wanke ba, duk an ɗauke musu. Ga abu hana cin abubuwa masu faratu, duk an ɗauke musu inda sun rungumi shari'ar manzon Allah. Duk wannan kunci an ɗauke, amma duk da haka suka ki imani da shi. Allati kanat alaihim, Allah ce to falladina amanu bihi, waɗanda suka yi imani daga cikinsu, don ba dukansu ba ne, waɗansu sun imani kamar su Abdullahi ibn Salam, kamar irin su Ka'abul Ahbar, duk sun yi imani da manzo Allah cikin Yahudawa. Waɗannan kan Allah ya ce wa azzaruhu, suka ƙarfafa manzon Allah, wa nasaruhu, suka taimaka masa akan tsaye da musulunci, kuma wattaba'u nural ladhi an menene unzila ma'ahu, hasken da aka soke ne alqur'ani, su ma suka biyo, suka masa biyayya. To ulaika humul muflihun, waɗannan yan aljanna ne, yan aljanna ne. Sun yi addinin yahudanci, amma da manzon Allah ya zo suka goyi bayansa, suka ƙarfafa shi, suka rungumi qur'ani, suka rungumi hadisi, to wannan yan aljanna ne. Amma wanda ya zo ya ƙi bin manzon Allah saboda hasada, ko don kushe, ko don mugunta, ko don kabilanci, saboda manzon Allah ba yahude ba ne, waɗanda duk ɗan wuta ne. Duk addinin suka yi Allah ba zai karɓa ba. Don bayan zuwa manzon Allah ya shafe, ya abrogate din kowane addini, duk wani addini da kai Allah ba zai karɓa ba na manzon Allah ba. An gane? Daga nan har tashin kiyama wannan shine. Ci gaba.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Jami'a. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Allah ya ce wa Allah ka gaya wa mutanen duniya gabaki ɗaya, da fari da baki da balarabe da wadda balarabe shine ajami, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya, ba bambanci. Kwanan nan naji wai wani shashasha mulhidi wai ya fito yana sukan musulunci, yana sukan musulmai, wai suna yin addinin larabawa, suna yin addinin larabawa, larabawa suna batar da mutane, har yana kawo waɗansu abubuwa na hauka na jahilci, wai sunansa wai ɗan jahannama ne ko wai ba jahannama ne ko me? Ya ci sunansa ɗan jahannama ne, ɗan jahannama ne. Da yana da ilimi sai a tattauna da shi, to amma matsalan jahili ne, kaga tattauna da shi ɓata lokaci ne. Yawwa. Bai da ilimi, bai da hankali. Yawwa, kawai waɗansu ne suka ɗauki, wasu 'yan iska ne suka ɗauki hayansa don ya ɓata musulmai rai, don ya ɓata musulmai rai ne kawai. Wallahi shi ne, amma wannan da maganinsa kawai yanka ne kawai, a wuce, maganinsa yanka. Don wannan fitina yake so ya tarba, wani abu ne fitina yake so ya tarba, wani sai amfani da shi ne. Ma wajibi ne jami'an tsaro su gano inda yake. Yawa, a ya fillo kansa kawai a wuce wannan. Ko gane wani fitina yake so ya tar. Domin ma in ma Yahudawa suka ɗauki nauyinsa, ai hatta maganganun da yake yana suka addinin Kirista ɗin ma. Ko ba ga bane ba ne ba ne. Bayan musulunci yake bata, har Kiristancin ma na bata, har Yahudan ma na bata. Tunda shi a wurinsa babu ma Allah ai. Ko akwai Allah? To Yahudawa sun yadda akwai Allah, Kirista sun yadda akwai Allah, Musulmai sun yadda, hatta addinin Buddha sun yadda akwai Allah, masu addinin Buddha sun yadda akwai Allah. Amma na ga ya fi karkata da sukan musulunci, amma a jahilce. Na ji ya yi magana kan shedan, yana cewa wai ya za a idan Allah yana son mutane da rahama zai aiko shedan kuma don ya batar da su. Ya ji abin da ya ce. Ko ku ji abin da ya ce ba ne? Eh? To kaga wannan gabaki ɗaya bai san ka'idan yadda duniya ma take tafiya ba, balle addini. A ka'idan da duniya take tafiya, ba a yin tsere, ba a yin competition sai akwai kishiya. Ko gane ba ne? Ta babu kishiya, da me da yi tsere? Da me za a gwada? Wadda ya ci da wadda bai ci ba, da wadda ya nasara da wadda bai nasara ba, da mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba ne. Shaidan matsayin jarrabawa ne, a ga waye zai bi shi, waye ba zai bi shi ba. An baka hurriya, an baka yanci, ka zaɓa, ka zaɓa, ko ka bi Allah ruwanka, ko ka bi shaidan ruwanka. A yi tsere a ga waye masu bin shaidan, a ga waye masu bin Allah, ko a bai sakamakonsa. To me ya saba ma hankali? Me ya saba ma hankali? Kai yanzu nan ba gashi an yi zaɓe a nan Bauchi ba? In ce an yi zaɓe, an ce wai ga wanda ya ci ga wanda ya faɗi. Yanzu dan wannan jarrabawan da aka samu, an gane munafukai ko ba gane ba ne? Da babu wannan jarrabawan, kowa zai ce shi na iya mashal ne, ko ba ga ba ne? To dan adam ma fa kenan, balle Allah da ya halicce ka, wanda kafin kai tsayin ya san me da ka yi.
Sai ya baka dama, ya baka yanci, ya baka hurriya. Ko da kyau na bata lokaci ne ka tsaya kana magana a kansa, wani ga maganin wani ka asara kansa a wuce ne kawai, ba hukaci ne. Laraba mu da ɗan jahannama, laraba mu, Allah ya mana maganinsa da ire-irensu da masu zugo shi. Inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzo Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya, ba zuwa ga Larabawa ba, kowa da kowa, Turawa ne, mutanen China ne, mutanen Indonesia ne, Yugoslavia, kowa an aiki manzo Allah zuwa gare shi. In ya ga dama ya bi, in ya ga dama kare biya rage. Ubangiji da ya halitta dai yana nan yana jiransa. Yawwa, allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah nan da ya aiko manzon nan shine yake da mulkin sama da ƙasa. Kaji? Kaji? Mulki gabaki ɗaya da na sama da na ƙasa duna Allah ne, kuma bai tarayya da kowa ba a ciki. Balle kai jiha ɗaya kake mallaka, balle kai ƙasa ɗaya kake mallaka, balle kai wata nahiya ne. Shi ba da saman da ƙasan da mala'iku da aljanu da malakutu da dabbobi da kowa mulkinsa ne, shi yake jagorancinsu. In ya ga dama ya kashe, in ya ga dama mai kenan ya raya. Kaji mai mulki na gaskiya, eh, mai mulki na gaskiya. La ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Huwa yuhyi, shine mai rayawa, wa yumitu, shine mai kashewa. Bayan shi akwai mai haka? Babu. Haka fa aminu billahi wa rasul, Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa. Eh, manzon sannan kuma annabiyul ummi, shine wanda bai karatu da rubutu, malamin sa Allah, malamin sa Jibrilu. Alladhi yu'minu billahi, shi kansa annabin ya imani da Allah, wa kalimati, ya imani da kalmomin Allah, ita ce la ilaha illallah. Allah ya ce to wattabi'u, ku kuma sauran mutane ku bi shi. Idan kun bi shi la'allakum tahtadun, lalle kun shirya. Manzo Allah ne kawai aka ce in ka bi shi ka shirya. Bayan shi duk duniya ba wanda haka sake mutsalakan kawai aka ce in ka bi shi ka shirya, babu shi. Ko sahabi ne ko waye, bin sa akwai kaidi, akwai tarnaki, akwai sharadi. Amma manzo Allah ba kaidi, ba sharadi, ba tarnaki, saka kawai ka bi shi duk inda yayi.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Kaji Allah ce wa in tuti'u tahtadu, inda sharadi kan kun bi manzo to kun shirya. To bayan manzo Allah duk duniyan nan ba wanda aka ce kawai daga bin sa zaka shirya, babu shi. In kaga ka shirya wannan da ka bi shi, sai in yana bin manzon Allah. Wato bi ma'ana ya dora ka akan shari'ar manzon Allah, ya dora ka akan sunnan manzon Allah, to in ka bi shi ka shirya. An gane wannan? Yawwa, to wannan shine, ci gaba.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa akwai 'yan burbuɗe, akwai 'yan saura, wato duniya ba ta zama ɗaya. A ummatin akwai waɗansu jama'a, yahduna bil haqqi, suna shiryarwa zuwa ga gaskiya, ce ku bi gaskiya, ku bi gaskiya. Manzo Allah ya tarar da su, ba fa yanzu ba ka ji lokacin da manzo Allah ne ya bayyana, ya samu wasu 'yan saura baqiya, waɗanda su da manzo Allah ya zo sukan ce a bi shi gaskiya ne, a bi Qur'ani gaskiya ne, a bi musulunci gaskiya ne. An gane wannan? Yawwa. Wa bihi ya'dilun, kuma idan suka zo yin hukunci sukan yi hukunci da shari'ar musulunci, hukunci na adalci, ba sa yin zalunci. An gane? A su cikin Yahudawa duk ba ɗaya suke ba. Na'am, ci gaba.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa qatta'nahum sanatai asharata asbatan umama wa auhayna ila Musa iz istasqahu qaumu an idrib asaka alhajara fanbajasat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin masharabahum wa zallalna alaihim algamama wa anzalna alaihim almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ne ya faɗi baiwa da ni'ima da yi wa Banu Isra'ila lokacin da shiga cikin ɗemuwa. Kun san sun shekara sama da 40 ko 40 suna cikin jeji, suna ɗemuwa, suna ta daburbure. Sakamakon da aka ce su je su yi yaƙi suka ƙi, su shiga cikin Baitul Maqdis suna masu sujada suka canja. Sai Allah ya fushi da su, ya sa musu ɗemuwa, suka dinga yawo tsawon shekara 40 a jeji. Allah mai iko, Allah ya iya kamu. To a wannan lokacin Allah ya ce wa qatta'nahum zatai asharata asbata, sai muka raba su haula haula 12 su Yahudawa, haulan gida, haulan gida, haulan gida, haulan gida, haulan gida, kowanne aka ba su shugaba mai musu jagoranci, 12. Allah ya ce wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa Musa lokacin da suke cikin wannan ɗemuwa ɗin, suna cikin jeji. Izistasqahu qaumu, lokacin da sun rasa ruwan sha, babu ruwa, sahara cikin jeji, su je su dawo, su je su dawo. Sai Annabi Musa ya roki Allah cin a ba su ruwa su samu su sha. To lokacin sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ya masa wa ya ce anadrib bi asakal hajara, ga dutse nan in ka buge shi kawai ruwa dai bulbula. Annabi Musa ya bugi dutse, da ya bugi wannan dutse din, fambaja sat min husnata asharata aina, sai ga idon ruwa ɗaya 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 12, gwargwadon yawan kowane haula ga ruwan shan, ba sai sun zo suna turereniya ba, kowa ya san inda zai sha, kowane haula da shugabansu a cikin sahara fa. Shine ma ce kada alima kullu unasin masharabahu, kowace haulan gida, kowane gurum sun san wajen shan ruwansu, ba sun je na wani ba. Bayan wannan ni'ima da ruwa da suka samu, ka san ba abu mai ni'ima a sahara ka rasa ruwa kamar ka same shi. Sai sa wata rana manzo Allah yana tafiya, ana cikin desert sahara, ba ruwa, illa da iko suna dan tafiya suka samu wani ruwa a gindin wani dutse fare tsal mai sanyi da suka sha. Sai manzo Allah ya ce wannan ni'iman da muka samu ran tashin kiyama sai an tambaye mu, bayan mun sha mun ji daɗi ba da wahalan mu ba, me muka yi da wannan ni'ima din? To bayan Allah ya shayar da Banu Isra'ila da wannan idon ruwa, Allah ya ce wa zallalna alaihimul gamama, sai muka kawo girgije hadiri, sai ya zo musu inuwa. Ba kun san sahara ba bishiya, balle ka je ka in rana ta dame ka je ka fake. Ba nan muka man forest ake da lungu da ka je ka samu can ba bishiya, iya ganin ka ba bishiya. Allah kawai sai kawo gajimare yayi duhu, ya zo musu inuwa, ba zafi, ya raba su da menene? Zafin rana. Ka duba ikon Allah, aka ba su ruwa, aka raba su da menene? Zafin rana. Hadiri ne ya zo musu mai kenan? Gajimare. Kai bayan wannan, wa anzalna alaihimul manna, sai muka saukar musu da abin da ake ce masa mando. Ka san mando? Ba wanda ya san mando anan? Inna lillahi. Ba wanda ya zaman kauye. Idan dorawa ta yi fure, jikin furenta nan ya sauka, ka je dan wajen jikin da ka ji kamar zuma yake, zaki kamar zuma yake, shi ne ake ce masa mando. Ko gane ba ne? Yana da sanyi kamar zuma yake, zaki yake da shi. To wa haka aka dinga saukar musu daga sama sama, kawai tana ruwan zuma. Bayan wannan, wasalwa, tsuntsaye na salwa gasassu kyafaffu, kawai sai ci kawai, su ci su sha, ga ruwa, ga zuma, ga nama, to me saura? Sai godiya ma Allah. Amma ina da ke mujurmai ne su Yahudawa, ina sai suka ci a canja musu. Su sun gaji abinci ɗaya, abin sha ɗaya, su a wani su yi noma, gaji da kuje ku yi noma, ibi do Misra fa inna lakum ma sa'altum. Eh, kaji a dafe ba kai kan zo ba dafe ba, a soye Kawai ka ɗauka ka ci. Sai suka ce a su sun gaji, su sun so su yi noman dawa, noman gero, je ku je ku ta yi. Allah ya ce bayan ya saukar musu ya ce kulu min tayyibati ma razaqakum, ku ci abu mafi daɗi wanda muka azurta ku da su ba wahala. Sai suka nemi su canja, suka ce a canja musu. Da aka canja musu kuma suka sha wahala. Allah ya ce to ma zalamuna, mu ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum, kan kuka zalunta, ko ka nemi canji aka canja muku. An fahimci wannan? Duk wanda Allah ya azurta shi da ni'ima yayi banza da ita, to ya saurari hukuma lokacin da ni'iman da ta kauce. Ka san dan adam bai sanin talauci sai ya fada. Dan adam bai sanin ni'ima sai ya rasa ta. Malam, lokaci yayi ne? To mun kwana aya ta 160, insha Allah gobe ta 161 muna cikin rayuwa. Bismillah. Amin.
Assalamu alaikum. Wannan yana tambaya game da cewa me matsayin wasu masu karantarwa, za ka ji suna wa'azi a majalisu, amma idan ana wani abin da ba daidai ba kusa da su ko abokansu ko a gidansu ko a wani waje, ba sa magana.
To a ba shekaranta ya bata sunan ba yanzu a zamanin, ko ba shi ba ne? Malami yana kallo ɗalibansa suna saba ma sunna ko a jikinsa balle ya fushi, ba wanda yake faruwa ba kenan. Amma su magabatanmu, ai mun karanta kisan Bilal a nan da ya jiyo ta sunna wajen manzo Allah, ɗansa ne ma na cikinsa, ya suka yi? Ya ce baya da ra'ayi saman rufin gidana, ni ne rufin da kaina, ka zo ka sha inuwa ya mana rufi, ya dai ka bar gidana. Amma yanzu iyaye ma kansu waye suke iya rabuwa da yayansu don sun bar sunna? Balle kuma ka zo wajen malamai, malamai ma suke fara keta sunnan kuma ɗaliban su keta. Kai in kai magana ce ai wani yan tsanani ne, to aje mu yan tsanani ne, mu yan tsanani ne, mun yarda da tsanani, ku kuma yan lanko-lanko ku je, ku je yan lanko, amma da ku haɗu da Allah. Dole ka yi fushi an saba ma Allah, in dai kana da imani dole ka yi fushi. Aisha ta ce manzo Allah an fi ganin fushinsa in an saba ma Allah. Amma mu yau malaman da suke karanta ba ruwansu, sun karantar da sunna, ɗalibansu ba sa yi, amma ko a jikinsu ba su damuwa. Haka sai za ka ga yau ga karatu ba aiki. Sunna kan tana nan a baki, mu Ahlus sunna ne, mu Ahlus sunna, amma an kaso, amma ina sunna take aikace? Babu ita. Sai dai ƙungiya, ƙungiya kan tana nan, ana kishinta kuma. Daga ka saba ma ƙungiya za su saba maka, amma ka saba ma sunna ba za su saba maka ba. Allah sauwaka. Ci gaba malam, ci gaba.
Wani kuma yana cewa a malam yana neman malam ya masa gafara saboda a can baya ya bai fahimci malam sosai ba game da ƙaura.
Eh?
Game da ƙaura.
Game da ƙaura, eh, ƙaura, eh.
Ya yi ta maganganu a kai, amma daga baya yanzu ya gane cewa ba wai dan kanka kake yi ba, kana yi don jama'a. Saboda haka da Allah ka yafe ya masa wannan
Allah ya yafe masa. To idan in dan kaina zan yi, ta yi miliyan 100 ne ma an kawo mini, ba zan karɓa ban yi shiru ba, ko ba yin karɓa ne shiru ba? To kenan da ban karɓa ya nuna ba dan kaina nake yi ba. Dan wa muke yi? Dan ku. Dan ni an bani, majoratin mutanen gari ba a ba su ba. Don ni na ji daɗi, majoratin mutane ba su ji daɗi ba. Ina amfanin jin daɗi na? Ina amfanin jin daɗi na? Manzo Allah da ya so a Makka zai yi sulhu da mutanen Makka, yadda suka ce masa in kuɗi yake so ya faɗi za su bashi, in mata yake so ya zaɓi duk ko ƴar waye a Makka za su bashi, in mulki ma yake so za su ɗauki wani ɓangare su bashi. Ya ce musu shi da'awarsa ba kan haka take ba, yana kira ne ga abauta ma Allah. Ko ba haka ba ne? Tashi kaga duk malami na sunna ba zai yarda a haɗa kai da shi a yi cuta don shi an biya masa bukatarsa ba. Don irin wannan ne Yahudawa suka yi, Allah tsine musu albarka, suka haɗa kai da masu mulki, suka haɗa kai da masu sarauta, ana cutan bayan Allah, ana danne su kuma suka goyi baya. Kamar yadda yanzu da yawa muna ganin malamai. Yawa, har wani shedanin malami kwana ne fito ya cewa wai su kan da kaure bai zarce ba, wai da sun shiga uku. Yanzu ma ka shiga uku din, yanzu ma ka shiga. Yawa, yanzu ma ka shiga. Yanzu ne ma ka shiga. Ala bil fitnati saqatu, yanzu ne ma ka ba da fitina. Yawa, yanzu ne ma ka ba da, wai a rediyo yake faɗa. Eh, ko da ke dama dan bidiya ne wannan, ya haka, ya haka ba mamaki, dan bidiya ne. Malamin bidiya dama su wannan kan dama yi farashin su dama yi.
Daga an taya da su sake. Very cheap. Allah ya sauwaka. Wai da sun shiga uku. Kaga shi bai dogara ga Allah ba. Allah bai dogara ga Allah. Kafin wannan lokacin akwai maganganun da ya na sabo wallahi. Allah ya sauwaka. Ci gaba ma Allah ya yafe mana. Ya yafe mana gaba ɗaya. A wanda ya ce a yafe wai yayi maganganun banza shi muke magana. A shi wace ai bai ma tuba ba. Shi ai bai tuba ba. Shi ka yanzu yana kan bakansa yanzu. Su yanzu lokacin jin daɗin su ne, buƙatar su ta biya. Yawwa, buƙatar su ta biya.
Wannan ba tambaya game da azumi, ya ce yakan manta baya yin niyya lokacin suhur, sai matsayin azumi?
A abu ne mai kyau, kamar da Imam Ahmad ya faɗa, idan ka jaddada niyya kowace rana abu ne mai kyau, amma kai niyya ɗaya ma na azumin wata guda ya isar maka. Da haka nan ko da baka jaddada ba, wannan azumin da kai da aka ɗauka ya isar maka. An gane wannan? Yawa, amma dai yana da kyau din kullum mutum zai yi ya san cewa eh yayi azumi yau, gobe dai na kaza, yana da kyau. Amma kai niyyar 30 din ma ko 30 ba ɗaya, shikenan ya isar maka niyyan farko. Haka Imam Malik ma yake tafiya, niyya ɗaya dai ya isar maka. Na'am. Amin.
An kuma ce me matsayin mutumin da baya da wani aiki sai bibiyan halayen mutane?
A'a, ba yadda tatabbu auratin nasu ba, ba yadda wasu cewa ta bin mutane don ka gano laifinsu, musulunci bai yadda ba. Da ka ce wala tajassasu, ku daina binciken laifi, ba a bincike. Wanda ya ce dai bincike wani, shi ma Allah dai bincike shi. Duk wanda ya bi al'auran wani, shi ma Allah dai bi al'aurarsa. Duk wanda ya rufe asirin wani, Allah dai rufe asirinsa. An gane wannan? In ka ga baka rufe asirin mutum ba, sai abin da kawai ka ci karo da shi kwatsam, kuma shari'a ta ce a bayyana shi, to wajibi ne ka bayyana shi. Yawa, misali ya ɗabi dukiyan al'umma, sai ka gani, to wajibinka ne ka faɗa a hukunta shi. Ko gane ba ne? Ka samu mutum yana zina, yana zina da ‘yar wani ko matar ko ma waye ya samu, to in aka zo ba da shaida, ka tabbatar da ka ba da shaida, wannan an yadda. Ko wani sata, aka zo ana neman shaidu kuma ka ga yayi, dole ka bayar. Ko wani ya kisan kai, ana neman shaidu kuma kana garcin wanda ya ga yayi kisan kan nan, dole ka bayyana. Amma ka je kana bin mutum ka ga wai a ko yana laifi ko bai laifi ko yana kaza, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Da ya riƙa ka riƙa bin mutum ka gano yana laifi ba. Amma in ka tare da shi kwatsam ba zato ba tsammani, to idan ana buƙatan a ba da shaida sai ka ba. Amma in ba buƙatan shaida, wani sai ka bar shi ma, ba za ka gaya ma kowa ba. Kawai in yayi kyau ne ka masa nasiha, wani ka ji tsoron Allah, kar ka sake. In ya ɗauka ruwan san bai ɗauka ba, shikenan, ba ma ka je kana taɗi ba. An fahimci wannan? Wannan shine ka'idodin da musulunci suka shimfiɗa. Na'am.
A wani kuma tambaya, ya alaƙa ya kamata ta kasance tsakanin malami da ɗalibi?
Shine ainihin mutuntawa da girmamawa. Yawa, wajibi ne kowane ɗalibi ya girmama malaminsa, ya mutunta shi, musamman wanda kake ɗaukan abubuwa na addini, yake so ya samar maka rayuwa mai kyau duniya da lahira, yana haska ka zama ka fitila, akwai buƙatar mutuntawa. Balle ma manzo Allah ya ce bai tare da mu wanda bai girmama na gaba da shi ba, hana kuma wanda babban da bai ci kai na ƙasa da shi bai tare da mu. Shi malami ya mutunta ɗalibansa, ɗaliban su mutunta, wai a gudu tare a tsere tare, kar ya zanto ko akwai walakantawa ko akwai cin mutunci. Yawa, musulunci kai dukkan musulmai ma wajibi ne ya zanto tsakanin akwai mutuntawa. Yawa, duka gabaki ɗaya. Wannan shine. Na'am. Saura minti 2, akwai mai wata tambaya mai amfani? To ga wani can. Eh?
Taswir da sura kalma ɗaya ne ko kuma kalma daban?
Da taswir da sura? A dumanan su ɗaya ne duka, in dai sura take ɗauke da swado, dumanan su ɗaya ne. Sura hoto, taswir yin hoto, dumanan su ɗaya ne, duk roots ɗin su ɗaya ne.
Malam, me hukuncin masu ce malaman su maula, cewa a jeje?
A'a, to ana ba shi kullum muke maganar maula ɗin ba, cewa Allahu maulana, ba shi ba ne. Kullum kana zuwa nan Bala Abubakar har yana kawo kirawoyi guda biyu, ya ce maulana, maulena, duk ba ka ji duk ko a babala. Ya za mu zo muna maimaita abin da muka sani. Akwai mai wata tambaya dan minti ɗaya? Eh, bismillah.
Malam, game da abin da ya faru a Bauchi na zaɓe.
Game da abin da ya faru a Bauchi na zaɓe.
Tunda an ce za a je kotu.
Tun da an ce za a je kotu.
Muna buƙatar mu yi addu'a kan alƙalai su mana adalci.
Su mana adalci, gaskiya ne. Kun ji abin da ya ce? Tunda za a je kotu, wai alƙalan su ma su yi adalci. Muna musu kyakkyawar zato, insha Allah za su yi adalci. Yawwa, za su yi adalci. Yawwa, za su yi adalci. Yawwa, mu muna ta addu'a mai tayi. Yawwa, mai tayi. Yawwa, ba komai insha Allah, mai tayi. Komai yana hannun Allah. Yawwa, mai tayi, ba komai. Wani Shi to ka zama na ƙarshe, last man. Ka je wani masallaci kana jin karatu, sai wani ya tambaya wa malami mai karantarwan. Aka yi masa ba mai hukuncin kawo hadisi mai rauni? Wai idan hadisi yana kyau mutum zai amfani da shi ko ba zai amfani da shi ba? Sai malami ya ce me? Idan hadisi yana da kyau zai yi amfani da shi, in kuma bai da kyau ba zai amfani da shi ba. Eh, malami ya yi gaskiya, haka ne, yi mana gaskiya ne. Hadisi mai rauni ba aiki da shi, shine wanda yake bai inganta ba, wato bai tabbata cewa manzo Allah ya faɗa ba. Amma in ya tabbata, wajibi ne mutum aiki da shi iyakan iyawansa. Yawwa.
Eh? Hadisi mai rauni, in abin da ya faɗa mai kyau ne ko mai rauni ne ya
A ban gane ba.
Hadisi wai mai rauni.
Eh.
Sai abin da hadisi mai rauni zo da shi in mai kyau ne.
Okay, na gane. Wato idan abin da hadisi mai rauni ya zo da shi, idan mai kyau ne sai aiki da shi, in ba mai kyau kuma aiki da shi, haka yake nufi? Ba yana nufin tsoron hadisin ba? A to ya da a yi hadisi mai rauni a ce ya zo da wani abu kyakkyawa wanda ya shafi aƙida ko imani? Wato ina jin abin da malami yake so ya karkata, kasan akwai malaman da suke tafiya cikin malaman hadisi cewa hadisi mai rauni akwai wuraren da ake amfani da su ƙayyadaddu. Na ɗaya, at-targhib wa tarhib, kamar abin da ake ko kwaɗaitarwa ko tsoratarwa. Idan hadisi mai rauni ya zo abin da zai tsoratar, to za a yi amfani da shi wajen tsoratarwa. Idan hadisi mai rauni ya zo da abin da iya kwaɗaitar da mutane na aikin alheri su yi, za a yi aiki da shi. An gane wannan? To irin wannan ne akwai mana suka ce eh, ya halatta ya amfani da shi, amma nan ma kada ka ɗauka ƙidan ka ce manzo Allah ne ya faɗa. Ka ɗauka kawai a matsayin abu mai kyau ne ka yi, amma ba manzo Allah ne ya faɗa ba. Don ka dangana manzo Allah abin da bai faɗa ba laifi ne. Na gane abin da yake. Akwai malamai masu wannan ra'ayi sosai kuwa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.